Malaman addinin Musulunci 500 sun amince da tazarcen Tinubu a 2027, in ji hadimin shugaban. Dino Melaye zai kai ƙarar shugaban hukumar tattara haraji bisa naɗin da aka yi masa a kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu. Gwamnan Neja ya yi Allah wadai da sace masu ibada a lokacin sallar Juma'a. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimun Hadi Ibrahim. Mai ba shugaba Tinubu shawara kan harkokin siyasa Ibrahim Masari ya ce kusan malaman addinin Musulunci da shugaban addini 500 ne suka mara wa Tinubu baya domin sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a 2027. Masari ya bayyana haka ne bayan halartar taron Northern Muslim Intellectual Forum a Dutse, jihar Jigawa, wanda ya haɗa malaman addini da masu ruwa da tsaki daga jihohin Arewa 19 da babban birnin tarayyar Abuja. A cewar sanarwar, mahalarta taron sun bayyana gamsuwa da matakan gwamnatin Tinubu kan sha'anin tsaro, gyaran tattalin arziki da ci gaban ababen more rayuwa, tare da yin kira ga 'yan Arewa su mara masa baya a zaɓen 2027. Tsohon gwamnan jihar Gombe, Sanata Muhammad Danjuma Goje, ya ce har yanzu yana tuntuɓar masu ruwa da tsaki kafin ya yanke shawarar makomar siyasarsa. Goje ya musanta rahotannin cewa ya sauya sheƙa daga APC. Yana mai cewa har yanzu yana cikin jam'iyyar duk da cewa bata bashi tikitin neman komawa majalisar dattawa ba. Sanatan ya ce zai sanar da magoya bayansa matakin da zai ɗauka nan ba da jimawa ba, yayin da jam'iyyun PDP da ADC ke ƙoƙarin shawo kansa ya koma sansanoninsu gabanin zaɓen 2027. Tsohon sanatan Kogi ta Yamma Dino Melaye ya ce zai shigar da ƙara kan naɗin shugaban hukumar tattara haraji ta Najeriya Zacch Adedeji cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen APC na 2027 a kotu. Cece kucen ya ɓarke tun bayan ganin sunan shugaban Zacch Adedeji a matsayin mataimakin darakta mai kula da tara kuɗaɗen kamfen na Tinubu a 2027. Melaye, wanda ke cikin shugabannin jam'iyyar ADC a jihar Kogi, ya kuma soki matakin shugaba Bola Ahmed Tinubu na jagorantar kwamitin yaƙin neman zaɓen APC, yana mai cewa hakan abin kunya ne. Ya bayyana hakan ne a cikin wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X ranar Lahadi. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya yi Allah wadai da kashe-kashe da garkuwa da mutane da ake ci gaba da samu a sassan Benue, Plateau da Nija, yana mai cewa lamarin ya zama matsalar da ke buƙatar ɗaukar matakan gaggawa. Obi ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya kira ga gwamnatocin tarayya da jihohi da su ɗauki matakan gaggawa domin kare al'ummomin da ke cikin haɗari. Peter Obi ya yi gargaɗin cewa bai kamata a bari Najeriya ta zama kamar fagen daga ba, yana mai cewa kare rayukan 'yan ƙasa ya kamata ya zama babban abin da gwamnati ta fi mayar da hankali a kai. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya yi Allah wadai da sace wasu masu ibada yayin sallar Juma'a a yankin Dekare da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar. Gwamna Bago ya umarci hukumomin da abin ya shafa su haɗa kai da jami'an tsaro domin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su tare da dawo da zaman lafiya a yankin. Gwamnatin jihar ta kuma ce ba za ta bari ta'addanci, 'yan bindiga, garkuwa da mutane da sauran laifuka su ci gaba da barazana ga zaman lafiya da ci gaban jihar Neja ba. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Malaman addinin Musulunci 500 sun amince da tazarcen Tinubu a 2027, in ji hadimin shugaban. Dino Melaye zai kai ƙarar shugaban hukumar tattara haraji bisa naɗin da aka masa a kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu. Gwamnan jihar Neja ya yi Allah wadai da sace masu ibada a lokacin sallar Juma'a. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.